Lokacin azumi lokaci ne da abubuwa da yawa suke faruwa, musamman a jikinmu, saboda za a samu canji daga yadda muka saba zuwa wani yanayi daban. And mutane da yawa za ku ji suna complain kan abubuwa daban-daban da suke samu lokacin azumi. So a cikin bidiyon nan zan gaya muku abubuwa masu sauƙi da ya kamata ku yi lokacin azumin da za su taimaka ku yi azumin ku cikin sauƙi ba tare da jin wani damuwa ba, ba tare da samun wani matsala na lafiya ba. Abu na farko mai matuƙar muhimmanci za mu magana kai shine yin sahur. Mutane da yawa ba su yin sahur saboda wasu dalilai nasu. Amma abin da nake so ku gane shine yin sahur yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu ku duba ku ga, idan mutum ba yin sahur, instead of ya yi azumi na yini ɗaya, zai yi azumi na kwana ɗaya, wato zai yi 24 hours yana azumi. Tunda in mutum ba yin sahur, da an sha ruwa, wannan lokacin shan ruwan kafin mutum ya bacci, ya ci abin da zai ci, da ya kwanta kuma ba zai ƙara cin komai ba sai irin wannan lokacin ya zagayo. Kun ga ya kusan 24 hours ba tare da ya ci komai ba. Wani jikin mutum yana buƙatar abinci, yana buƙatar nutrient ya abin da ya kamata a ce yana yi. Yin sahur zai taimaka ya rage maka wahalar azumi, yin sahur zai taimaka ya rage maka yawan jin jiri, sa'annan yin sahur zai taimaka ma blood sugar level ɗinka. Kamar yadda na gaya muku, jikin mutum yana buƙatar energy ya yi abin da ya kamata a ce yana yi. And ina za a samu wannan energy ɗin? Ta hanyar abin da aka ci. So idan mutum bai ci ba, kun ga ba inda zai samu. Kun ga jikin mutum zai koma can cikin jiki ya yi sourcing wannan energy da yake buƙata don ya yi aiki yadda ya dace by hook or by crook. Ta kowane hanya zai iya samu, ba ruwan shi, zai je ya samu. Amma in ka samu kai sahur, zaka provide mishi wannan energy, ba zai je yana sourcing daga cikin jikinka ba. And a addini ma yin sahur abu ne mai kyau da ake ba mutane shawara su dinga yi. So idan mutum zai sahur, ana ba da shawara duk wani abinci da yake da maiƙo sosai, wato yake da matsi sosai, a yi avoiding ɗin shi. Tare da duk wani abinci da yake da shuga sosai, yake da zaƙi sosai, shi ma a avoiding ɗin shi. To idan mutum ya zo yin sahur, ana ba da shawara a ci abinci haɗi da protein sosai. Wato misali a ce mutum zai ci shinkafa, so ya zama cewa akwai ko ƙwai ko nama a cikin wannan shinkafan da zai ci, abin da yake da protein. Dalili kuwa shine, bari muku a sauƙaƙe yadda za ku gane. Idan mutum ya ci protein, yakan fi ɗaukan lokaci bai ji yunwa ba kan a ce mutum ya ci carbohydrate kawai. To shi yasa ake ba da shawara idan da hali, idan mutum zai sahur, ya tabbatar da cewa abincin da zai ci akwai protein sosai a ciki, saboda zai fi taimaka mishi ya hana shi saurin jin yunwa for the rest of the day. To abu na biyu da za mu yi magana kai shine buɗe baki, wato abin da ya kamata mutum ya ci lokacin da ya buɗe bakin shi. So kun ga wasu lokacin iftar, lokacin buɗe baki, komai da yake gaban su su tabbatar sun canye shi, sun yi clearing ɗin shi kafin su je ma masallaci sallah in maza ne, in kuma mata ne kafin su tashi su yi sallah. Ko da za a tashi a yi sallah jiki ya yi nauyi, wani lokaci ma ba za ma iya tashi a yi sallah lokacin da ya kamata a ce an tashi a yi sallah ba saboda iya abubuwan da aka ci. So shawarar da zan baku shine, idan aka kira sallah, lokacin iftar yayi, lokacin buɗe baki yayi, abin da ya kamata ku fara da shi shine ku fara da ruwa da dabino, iya gwargwadon abin da za ku iya. At least ku fara da cin abu light. So in kuna da fruit sai ku bi da fruit. Kun ga kun sha ruwa, kun ci dabino, kun sha fruit. Next thing, ku tattara kanku ku tashi ku je ku yi sallah. Bayan kun gama sallah kun dawo kun zauna, ehen, sai ku ci duk wani abu da kuke so ku ci. Amma duk da haka, dan na ce ku ci duk abin da kuke so ku ci, yana da kyau ku kiyaye waɗannan. Ku guji cin abubuwa masu maski da yawa, sannan kuma ku guji abubuwa masu zaƙi da yawa. Mun riga mun san generally abubuwa masu maski sosai, abubuwa masu zaƙi sosai ba su da kyau ga lafiyar ɗan adam. So yana da matuƙar muhimmanci ko lokacin azumi da ake da su da yawa baje-baje ko ina, sai a yi ƙoƙari a kiyaye, a yi limiting cin irin waɗannan abubuwa. And wani abu da yake da muhimmanci da ya kamata mu sani ko mu kiyaye da zai taimaka mana shine lokacin buɗe baki ba lokacin da zaka zauna lokaci ɗaya ka canye duk wani abu da yake gaban ka ba, duk wani abu da kake so ka ci ka canye shi lokaci ɗaya. Ba haka ake ba. Ana so a dinga cin abincin in portions ne. In ka ci kaɗan, a jima kaɗan cikin ka ya sace, ka ƙara cin kaɗan. Amma ba wai ka zauna lokaci ɗaya ka cika cikin ka ta yanda tashi ma zai maka wuya balle har ka motsa kai wani abin kirki. Sa'annan inda hali, kamar yadda na gaya muku lokacin sahur ko lokacin iftar, inda hali a dinga cin proteins. Ƙwai ne, kifi ne, nama ne, inda hali a yawaita cin waɗannan abubuwan saboda suna da matuƙar muhimmanci. Za su sauƙaƙa ma mutum wahalar yin azumi, sa'annan kuma za su taimaka ma lafiyar mutum generally. To abu na gaba kuma mai matuƙar muhimmanci da nake so mu yi magana kai shine a dinga shan ruwa da yawa. A kula da shan ruwa, a dinga shan ruwa da yawa. Ko ka ji zafi ka ji ƙishirwa ko baka ji zafi ka ji ƙishirwa ba, a dinga shan ruwa da yawa. Saboda in kuka kula, da ka sha ruwa lokacin iftar, ka sha ruwa lokacin sahur, ba za ka ƙara shan ruwa ba kuma sai an ƙara buɗe baki, sai lokacin iftar ya ƙara zagayowa. Gaba ɗaya wannan yinin, duk zafin da za a yi, duk ranar da za a yi, duk ƙishirwan da za ka ji, ba za ka sha ruwa ba. And ko da za a sha ruwa, ba zai yi lokaci ɗaya ka sha duk ruwan da jikinka yake buƙata ba lokaci ɗaya. To shi yasa ake ba da shawara a dinga shan ruwa akai-akai tun daga lokacin da aka yi iftar zuwa lokacin sahur. Ko bacci kake ka farka, inda hali ka sha ruwa. Ba wai sai ka tsaya har ka ji ƙishirwan da kake buƙatan ka sha ruwa ba, a'a.
Da ka motsa ka sha ruwa, ya zama akwai ruwa kusa da kai ko da yaushe. Ka motsa ka sha ruwa, saboda me? Saboda jikin mutum yana buƙatar ruwa. Yana buƙatar ruwa sosai, musamman musamman ƙodan mutum. For ƙodan ka ya aiki yanda ya dace, akwai buƙatar ka dinga shan ruwa. And idan kuka lura, mafi yawanci ana yin azumi ne lokacin zafi. A lokacin zafi lokaci ne da kowa san cewa akwai buƙatar a dinga shan ruwa sosai. So sai aka zo kana azumi ba zai yiwu ka sha ruwan ba. Dole sai after iftar. And after iftar kana shan ruwa ka ji cikin ka cika, shikenan ka kwanta. Ba za ka ƙara tashi ba sai lokacin sahur. Da ka sha ruwa kuma shikenan sai iftar. To kun ga in haka kake yi, ba za ka sha iya adadin ruwan da jikinka yake buƙata ba. Hakan zai sa ka zo ka fara samun dehydration. So yana da matuƙar muhimmanci a dinga shan ruwa ko da baka ji ƙishirwa ba. Daga iftar zuwa sahur ya zama cewa ko bacci kai ka farka ka dinga yi kana shan ruwa, kana shan ruwa, saboda ka taimaka ma jikinka. To bari in gaya muku, dan na ce a sha ruwa da yawa ba ina nufin a je a ta shan carbonated drinks ba. Ba ina nufin a zo a ta shan coffee ko tea ba. A'a, ruwa, normal ruwa, ruwan Allah, ruwan da ba a sa mishi komai ba. Shi nake nufin ku dinga sha da yawa da yawa, saboda shi ne zai yi wancan aikin da muka gaya muku, shi ne zai taimaka ma jiki yanda na muku bayani a baya. To yanzu ga wasu daga cikin abubuwan da za su iya jaza maka matsala lokacin azumi, za su iya sa ka zo kana jin ba daɗi. Abu na farko shine yawan shan shayi ko kuma coffee. Yana da matuƙar muhimmanci lokacin azumi a rage shan waɗannan abubuwa. Abu na biyu, yawan cin abinci mai yaji sosai. Abu na uku, yawan cin abinci mai maiƙo sosai. Na ta maimaitawa tun a baya, a rage cin abinci mai maiƙo sosai. Abu na gaba, cin abinci da yawa lokaci ɗaya. Abu na gaba, yawan shan carbonated ko kuma caffeinated drinks. Duk wani lemu da in kuka buɗe shi yake making noise, ku guji shan shi lokacin azumi. In kuma ba za ku iya daina ba, to ku yi ƙoƙari ku rage shan shi lokacin azumi. So ina masu shan caffeinated drinks? Wannan part ɗin naku ne. Kamata a ce weeks to azumi, kamar sati 3, sati 2 to azumi, ku yi cutting down kan yawan caffeine ɗin da kuke sha. Saboda idan kuka ce sai azumi ya zo za ku bari, wannan abrupt stoppage ɗin da za ku yi, wato wannan barin da za ku yi lokaci ɗaya, ku bar shan su lokaci ɗaya, zai iya haddasa muku da matsanancin ciwon kai. Sai ku zo an fara azumi ku ta fama da ciwon kai. Wannan caffeinated drinks ɗin da kuke sha ne da kuka bari lokaci ɗaya. Suna da matuƙar muhimmanci ku bar shan su, ko kuma before Ramadan, weeks before Ramadan, ku yi rescheduling lokacin da kuke shan su, ya zama cewa zai faɗa lokacin da maybe iftar. Sa'annan kuma ko rashin shan ruwa enough zai iya sa mutum ya zo ya dinga fama da matsanancin ciwon kai. Yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye. To yanzu za mu magana kan masu fama da matsalar rashin lafiya, ya za su yi lokacin azumi? Misali masu cutar hawan jini, masu diabetes, masu fama da cutar ulcer, masu ciki da dai sauransu. Idan mutum ya san yana fama da wani ciwo da zai iya zama aggravated da azumi, wato azumi zai iya tunzura wannan ciwon da yake fama da shi, ko kuma an aza shi kan magani da ya kamata a ce ya dinga sha, ta yanda in ya ɗau azumi ba zai iya samu ya sha maganin yanda ya dace ba, ko kuma dai wani abu dai makamancin haka, abin da ya kamata ya shi ne sai ya tattara kanshi ya je asibiti, ya je ya gaya ma likitocin da ke duba shi, ga maganin da nake sha, ga shi za a shiga azumi, kuma an gaya min maganin dole sai na dinga shan shi lokaci kaza da lokaci kaza, amma kun ga za a shiga azumi, to ya zan yi? Su za su ba shawara abin da ya kamata ya su za su ba shawara yanda ya kamata ya dinga shan wannan magani. Sa'annan kuma idan mutum yana gani kamar ba zai iya yin azumi ba saboda ciwon da yake fama da shi, kamata ya je asibiti a duba shi a tabbatar shin is it okay in ya azumi. So yana da matuƙar muhimmanci duk irin wannan matsalolin sai ku yi ƙoƙari ku je asibiti a baku shawarwarin da suka dace. Saboda haka nake baku shawara da ku yi ƙoƙari ku tuntuɓi likitocinku kafin ku fara ɗaukan azumi in kuna fama da wani ciwo. Abu na gaba da za mu yi magana kai shine motsa jiki da kuma hutu lokacin azumi. Motsa jiki generally mun san cewa abu ne da yake da matuƙar muhimmanci ma lafiyar ɗan adam. To amma idan mutum ya ce motsa jikin shi da safe ko da rana, wasu ma suna bacci da safe ba su ma tashi ba. And idan suka tashi suka ce za su motsa jiki, mutum zai ƙona ɗan abincin da ya ajiye a jikin shi da zai taimaka mishi for the rest of the day. So shawarar da ake ba da shi ne mutum zai iya canza lokacin da yake motsa jikin shi. In kana yi da safe ne, ka mai da shi da dare, wato after an sha ruwa. Idan kuma baka yi kwata-kwata, sai ka yi ƙoƙari ka fara motsa jikin saboda yana da matuƙar muhimmanci. So ba sai mutum ya je yana ta jumping ko kuma yana lifting weight ko wani abu, a'a. Tafiya ma bayan iftar ya wadatar. At least tafiya ko da na minti 30 ne, a tattaka da ƙafa a je wani guri a dawo, shi ma zai wadatar. Idan aka yi maganar hutu kuma, yana da matuƙar muhimmanci lokacin da kake azumi ka taƙaita ma kanka duk wani aiki na wahala wanda bai zame maka dole ba. Saboda me? Saboda lokacin azumi baka da isasshen ƙarfin da zaka dinga yin irin waɗannan abubuwa. Idan kuma ka sa kanka ce zaka yi, zaka ƙona ɗan abincin da kake da shi a jikinka, sa'annan kuma zaka yi stressing kanka, zaka wahala. So shi yasa ake ba da shawara duk wani aiki na wahala Wani aiki da ka san zai ci maka ƙarfi da yawa, ka yi ƙoƙari ka yi avoiding ɗin shi lokacin azumi, ko kuma in ce ka yi ƙoƙari ka yi avoiding ɗin shi da rana, ka bari sai after iftar ka ci ka ƙoshi, ta yanda in ma kai ka ji ka gaji kana buƙatar abinci, za ka iya cin wani abinci. A daina aikin wahala lokacin da ake ɗauke da azumi. A bari sai an sha ruwa inda hali, in ma da hali a bari sai Ramadan ɗin ya wuce. Sai kuma bacci. Yin isasshen bacci yana da matuƙar muhimmanci. Mun riga mun san cewa lokacin Ramadan lokaci ne na ibada da mutane suke yawan bin dare suna yin ibadu. So hakan yasa yake da muhimmanci a dinga samun lokaci ko kaɗan ne da rana a dinga yin bacci, ko yaya ne, ko na minti 30 ne zuwa awa 1, zai rage maka wani nauyi da kake ji a kanka, sa'annan kuma ya baka daman ka tashi da dare ka yi ibadan da kake so kai. So bacci yana da matuƙar muhimmanci shi ma, sai a kula. Bayan bacci, abu na gaba da yake da matuƙar muhimmanci a sani kuma a kiyaye shine a rage shiga rana. Akwai waɗanda na san dole sai sun shiga rana saboda ta wannan hanyar ne suke abubuwan da suke samu su kula da kansu da kuma iyalansu. To amma inda hali a rage shiga rana, in akwai inuwa, instead of ka tsaya a ranar, ka nemi inuwa ka tsaya. Sannan kuma in fita bai zama na dole ba, sai ka yi ƙoƙari ka zauna a gida, ka zauna a inuwa. In dare aka sha ruwa, duk inda za ka je sai ka je. So da ƙarshe zan gaya mana alamomin da idan ka gane su, hakan yana nuna cewa ka ajiye azumin da kake ɗauke da shi, saboda jikinka ne yake baka warning, jikinka ne yake baka gargaɗi na wani babban al'amari zai iya faruwa. Abu na farko shine jiri mai tsanani, jirin da ba za ma ka iya tsayuwa ba, kawai da ka tashi za ka dinga gani ana maka haka, yana nuna ka ajiye azumi. Abu na biyu, ciwon kai mai tsanani, matsanancin ciwon kan da baka ma san ya za ma ka misalta shi ba. Haka kawai kanka ya zo ya fara maka wannan ciwon, yana nuna cewa ba za ka iya wannan azumin ba. Abu na gaba shine suma. Kawai ana zaune ƙalau ɗaya sai ka some, jikinka ne yake gaya maka ka aje wannan azumin. Abu na gaba, bugun zuciya da sauri da sauri, pat pat pat, ka zuciyanka yana buga haka kawai lokaci ɗaya, yana nuna cewa ka aje wannan azumin, inda hali ka je a duba ka. To idan kun ji daɗin bidiyon nan, idan kun koyi wani abu ko da abu ɗayan daga cikin bidiyon nan, ku yi liking bidiyon nan, ku rubuta mana tambayoyinku a comment section, sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan ma sauran mutane su ma su gani, su ji, su amfana. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na na gaba.